Tirƙashi. Raba Gardama ya kama Sumayya tana bidiyo call da Presdo tsohon saurayinta. Lalle babu shakka akwai gagarumar cakwakiya a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin, inda Raba Gardama ɗin ya leƙo kai ba tare da Sumayya ta san ya zo ba, yana zuwa ya zira kanshi kwatsam sai ya ga fuskar Presdo yana suna bidiyo call. A wannan lokacin ne ran shi ya ɓaci ya fusata, inda ya ci wannan laptop ɗin yana karɓar ta domin ya ƙara tabbatarwa ganin fuskar Presdo ya kai tsaye. Presdo ne ya ce, "Sumayya, wannan wane ne haka nake gani a jikin laptop ɗin?" Lalle asirin su ya tonu, hakan ne ya ƙara fusata Raba Gardama akan tambayar da Presdo ya yi masa, sannan kuma ya tabbatar da zancen shi tare da zargin Sumayya cewa dama tana keɓewa da Presdo ba tare da sanin shi ba. Hakan ne ya sa ran Abba ya ɓaci, sannan kuma ya kirawo Alhaji Abubakar ɗan gaske, ma'ana dai mahaifin Presdo, inda ya bayyana masa cewa har yanzu ‘yarka ɗanka yana kula matata. Ran Alhaji Alhassan ɗan gaske ya ɓaci, inda ya zaunar da Presdo yake ta mashi faɗa akan cewa kai dama na sani tun farko baka rabu da son wannan baiwar Allah ba. A ƙarshe dai mahaifin Presdo ya mai faɗa, sannan Raba Gardama ya ɗauki mummunan mataki akan Sumayya ta hanyar sakinta. Raba Gardama furta mata yayi cewa, to ki sani cewa na sake ki har saki uku sakamakon wannan abu da kika aikata. Ki je can sai ki aure shi, daman tun da na san ba so na kike ba, shi kike so, haka kika daure kika aure ni. To a yanzu dama damar da kike so ta zo, to yanzu kin same ta, sai ki je can ki aure shi ɗin tunda shi kika fi so. Cikin faɗa Raba Gardama ya faffaɗa mata waɗannan maganganu, sannan ya rubuta mata saki uku ya kore ta daga gidan sarauta. Wannan abu ya yi matuƙar yi wa su iyaye Kilishi daɗi, hakan ne sa su iyaye Kilishi suka yi ta murna, tsalle da farin ciki akan cewa lallai a yanzu haka burinsu yana ya gama cika, kuma a yanzu haka babban burinsu abin da ya rage shine Abba Galadima ya za a yi aure Shamsiyya, wacce ita ce dama ta nuna masa soyayya tun a da, kuma a yanzu ta ci gaba da nuna mishi soyayyar, kuma a yanzu haka babban burin su ta ya za a yi aure ta. Sumayya tattaro kala ukun ta yi, sannan kuma mahaifin Presdo shi ya yi matuƙar ɓaci. Hakan ne sa to dama idan kun yi hakan ne domin ku raba aurenta, to fa ba zan taɓa aura maka Sumayya ba, dan haka kuwa ka je ka nemi wata can ka aura. A ta daga gefe kuwa ɓangaren su Ikram har yanzu dai tana nan tana kukan baƙin ciki, inda ta bayyana wa mahaifiyarta cewa, "Mama, na rantse idan ban auri Presdo ba, to fa wallahi zan iya mutuwa, saboda ni ɗin shi kaɗai nake so." Cikin rawan murya Ikram take faɗa wa mahaifiyarta cewa haka. Mahaifiyarta buɗar baki ta inda ta lallaɓa ta kamar haka: "Ki sani cewa akwai masu kuɗin da suke zuwa wajenki, sannan kuma ba iya su ba, akwai 'ya'yan sarakuna, manyan attajirai, shahararrun mutane masu matuƙar kyau, legend, botoci da kuma masu capacity." Amma duk da haka Ikram bata amince da waɗannan kalamai da mahaifiyar ta ta mata ba, inda ta ƙara mata da cewa, "Ni fa mama kawai idan ban auri Presdo ba, to fa na rantse sai na kashe kaina." Tirƙashi. Shin me kuke tunanin zai faru a ƙarshen wannan bidiyon? Sai mu haɗe da ku. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar subscriber. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Nika Blogs TV.